Wasu kenan daga cikin ministocin wato a shugaba Muhammad Bazoum da sojoji ke ci gaba da kama kuma suna ta sake su gidan yari. Ana dai zargin wasu daga cikin ministocin Muhammad Bazoum ɗin ne da zargin cin hanci da rashawa da kuma wato cin amanar ƙasa ta hanyar haɗa kai da ƙasar Faransa. Mafi akasarin ministocin da aka kama da kuma wanda ake nema ruwa a jallo ana kama su ne da zargin wato cin amanar ƙasa, yunƙurin haɗa kai da maƙiyan ƙasar ta Nijar, ma'ana dai ƙasar Faransa da wasu sauran Turawan da suka fito daga yammacin Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata dangane da yadda ake yin ɗauke ɗauke daga mutanen da suka fito daga jam'iyyar PNDS tarayya, wato jam'iyyar Muhammadu Isu, jam'iyyar kuma Muhammad Bazoum. Jam'iyyar da za a iya cewa bayan da suka gabatar da tsarin mulkin su na dimokuraɗiyya kuma aka zaɓe su kafin da ya kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum, ministocin da suka yi masa aiki ana tunanin cewa dukansu mafi akasarinsu sun fito daga wannan jam'iyya ne. Kamar da yadda take al'ada, dama dukan jam'iyyar da ke mulki mafi akasarin kujerun ƙasa ita ce take kwashe su. Haka ma dai PNDS tarayya ɗin ta yi a lokacin da Bazoum da kuma Muhammad Isu ke mulki. Shugaban dai wato gidan yarin na ƙasar ta Nijar wato yana ɗaya daga cikin mutanen da aka kama a yanzu haka kuma aka tura su suma gidan kasan. Wannan da ke nuni da cewa sojojin Nijar na ci gaba da bincike kuma ɗayan bayan ɗaya suna binciko, musamman ma ministoci da kuma wasu manya-manyan ma'aikatan da suka riƙe gwamnati ko kuma suka jagoranci ta shugaba Bazoum aiki. Ana dai zargin mutanen ne da zargin cin amanar ƙasa, ma'ana haɗa kai da sojojin Faransa ko kuma da ƙasar ta Faransa ɗin gurungum. Haka shugaban sojin Mali ya tabbatar da cewa ba a yanzu za su miƙa mulki ba, kuma ba a yanzu za su gudanar da zaɓen da zai kawo farar hula ya mulki ƙasar ba. Yanzu haka dai za a iya cewa bayan da Nijar ta samu nasarar korar sojojin ƙasar ta Faransa, an yi agreement da kuma yarjejeniya cewa so Faransa za ta kwashe sojojinta a ƙarshen wannan wata. Sannan dai na farko za ta fara wato cire jakadan ƙasar tata, za ta fara ɗauke jakadan nata kafin daga bisani a samu inda za a canza ma sojojin na Faransa matsugunni. Ana dai raɗe raɗin cewa ƙasar ta Faransa za ta maida sojojinta ne a Benin, kamar yadda aka zargi ƙasar ta Benin da taimaka ma ƙasar Faransa wajen wato yin amfani da wasu filayenta don jibge sojojin Faransa. Yanzu haka dai ta tabbata Faransa ɗin na neman wato matsugunni ne a ƙasar Benin da kuma irin ƙasashe su Algeria, ba don komai ba sai don matsawa daga ƙasar ta Nijar sakamakon samun wato rashin jituwa da ita da sojoji da ma al'ummar ƙasar. 'Yan Nijar dai sun kasance suna ta zanga-zanga ba dare ba rana domin neman 'yancin ƙasar su. Wannan kuma za a iya cewa wannan karo sun yi nasarar samun nasara da 'yancin wato dalilin kora ko kuma amincewa da Faransa dai za ta janye dakarunta.